Assalamu alaikum. Isra'ila ta kai wani mummunan hari a birnin Gaza a jiya, inda ta ce ƙungiyar Hamas ta karya yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙungiyar Hamas na ƙasar Palestine da kuma ƙasar Isra'ila. Inda Benjamin Netanyahu da kuma sojojin Isra'ila Occupation Forces suke zargin Hamas da kai musu hari a birnin Rafah, inda suka kai musu hari, inda suke zargin cewa sojojin Hamas ne suka kai wannan hari, inda Hamas kuma suka fito fili suka ce ba su da masaniya wanda suka kai musu hari, kuma ba su san wanda suka kai musu hari ba, kuma su sun riga da sun yi alƙawari cewa za su yi sulhu, kuma sun yi maintaining sulhu da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Suka ce ba za su karya wannan sulhun ba, karya sulhu da cin amanar sulhu ba zai zama daga gun Hamas ba, sai dai daga gun Isra'ila. Suka ce ba su san wanda suka kai wa sojojin ƙasar Isra'ila hari ba. Inda Isra'ila wannan hari da ta kai a birnin Gaza ta kashe mutane 101, sannan kuma ta jikkita waƴansu mutane inda suke asibiti a yanzu. Idan kuka iya tunawa, wannan faɗan ya samo asali ne tun watan 10, 23 ga watan 10 na 2023, inda aka yi Hamas ta kai wani mummunan hari a ƙasan Isra'ila, inda ta kama kusan mutanen Isra'ila 500 wanda irin Hamas ta kira shi ramako da suka yi, wanda sojojin Isra'ila suka yi musu, suka yi ramako, suka kama Yahudawa guda 500, inda suka zo suka ɓoye su a prison, suka ɓoye su a tunnel, wannan ramin da suke ciki suka ɓoye su, sanda aka yi yarjejeniya da su aka sake musu Falastinawan da ake tsare da su a prison. To, a bisani Benjamin Netanyahu yana zargin ƙasan Turkey da ƙasan Iran akan cewa su ne suke goyon bayan ƙungiyar Hamas, su ko suke goyon bayan ƙungiyar Hamas da makamai da kuma waƴansu taimakon da suke musu. Don haka yana zargin su cewa sun karya doka na international laws da tsakanin ƙungiyar ƙasa da ƙasa. In ba haka ba, me zai sa su ringa goyon bayan ƙungiyar Hamas, suna taimakon su da makamai da sauran waƴansu abubuwa muhimmai? Sannan Donald Trump ya yi magana akan ziyaran da zai kai a ƙasan Koriya ta Kudu, inda su ma Koriya ta Arewa, Kim Jong Un, suka yi welcoming ɗin shi da harba wani makamin intercontinental ballistic missile, inda suka harba shi a jiya. Suka ce wannan an yi welcome na zuwan Donald Trump ne, wato barazana ne cewa kowa ya san cewa Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa ba a shiri tsakanin ƙasa guda biyun nan. To, Kim Jong Un ya yi musu, ya harba wannan makamin na jan kunne kuma da barazana wa Koriya ta Kudu kuma da Kim Jong Un, inda shi Donald Trump, I'm sorry, wa Donald Trump, barazana wa Donald Trump, inda shi Kim Jong Un yake, Donald Trump yake cewa idan Kim Jong Un yana so ya zo, yana so ya gan shi, zai iya haɗuwa da shi a Koriya ta Kudu in ziyaran da zai kai musu na ƙulla alaƙa mai ƙarfi na ɓangaren kasuwanci da kuma tsaro tsakanin shi da Koriya ta Kudu. Ya ce in Kim Jong Un yana so, za su iya haɗuwa a Koriya ta Kudu, inda Kim Jong Un ya nuna cewa babu ranar da za su zauna da a yanzu nan kusa da za su zauna da shi tsakanin shi da Kim Jong Un da Donald Trump, inda ya ce zaman su zai wahala a yanzu, zai ba da wahala a ce sun zauna tsakanin su wannan ƙasashe guda biyu. To, yanzu dai ana nan ana nan har yanzu ana zanga-zanga a ƙasan Cameroon bisa bayan ayyana Paul Biya a matsayin wanda shi ne ya lashe zaɓen da aka yi na wannan shekaran, inda mutane da yawa suka nuna rashin jin daɗinsu da ɓacin ransu da kuma nuna cewa su ba su yarda cewa shi ya yi winning zaɓe ba, inda ake zargin cewa an yi maguɗi, sannan kuma suka ce shi Issa Tchiroma ne ya yi winning zaɓe. To, yanzu kotu ta ce za ta yanke hukunci wa Issa Tchiroma akan cewa ya yi ayyana kansa a matsayin wanda ya ci zaɓe, don haka za a kama shi a sa shi a prison. Shi kuma ya ce ya shirya tsaf don ko me zai faru ya faru, don haka ya shirya tsaf kuma baya tsoron duk abin da zai, ko da zai rasa ransa, ya ce baya tsoro kuma ba abin da yake tsoro.
Duk abin da zai faru ya faru, amma ya ce baya tsoron duk abin da zai faru, according to Issa Tchiroma. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, insha Allah.